Inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa fasatazkuruna ma aqulu lakum wa ufawwilu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Abinda ma'anar ayat take nunawa, nan gaba za ku tuna irin abin da nake faɗi maku, kuma ni ina mai da al'amari na zuwa ga Allah, kuma inna Allaha basirun bil ibad. Allah yana ganin bayi a duk inda suke. Sau da yawa idan kana bin karin maganar Hausawa, sai ka ga a gurare kaɗan ne maganganunsu suke saɓawa. Bahaushe ya ce in an ƙi ji ba a ƙi gani ba. To gashi an zo gurin. To duk da haka mu a matsayinmu na masu wa'azi ba za mu daina tunatar da al'ummanmu ba abin da yake alkhairi gare mu baki ɗaya. Amma yau da kullum na koyi wani darasi yanzu a Najeriya. Na fahimci malamai sun kasu kashi uku. Akwai malamai da suke amfani da damarsu ta malintaka suna yin abin da ake kira akalu biddin. Kamar yanda malam mai Ahalari ya lissafo mana wasu abubuwa marasa kyau, a ciki ya ambaci akalu biddin. Akwai mutanen da babban rayuwar da suka sa a gaba su yi amfani da addini su ci duniyarsu da tsinke, ko da kuwa al'ummarsu da mutanensu za su fada cikin wata damuwa, su ba damuwarsu ba ne. Na biyu, akwai malaman da sun naɗa ma kansu sunan malintaka, amma kuma kash, idan kana duban yanayinsu da maganganunsu da ɗabi'arsu, sai ka ga ba su fahimci addini ba, ko kuma in ce ba su fahimci karatun ba, domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fid din, wanda duk Allah ya yi nufin shi da alkhairi sai ka ga Allah ya ba shi fahimtar addini. Saboda haka karatu daban, fahimtar addini daban. Shi yasa a wata ayar Allah yake cewa fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, ku tambayi ahla dhikri akan kowane abu in ku ba ku sani ba. Na taɓa ganin wani asar a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inda Alƙur'ani mai girma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma faratna fil kitabi min shay, ma'ana ba mu bar komai ba a cikin Alƙur'ani sai da muka ambace shi. Sai wani mutum ya zo gaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, to ya Rasulallahi, mun ji ka tabbatar mana Alƙur'ani ya ce bai bar komai ba sai da ya ambata. To buhun alkama nawa ne zai yi ƙwayar masa guda 1000? Ni na faɗi dubun don a gane. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi, to je ka ka dawo gobe insha Allahu za ka ji amsa. Kafin ya dawo sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika aka kira wata mai masa. Ke baiwar Allah, buhu nawa ne na alkama zai iya yin ƙwayar masa guda kaza? Ta tsaya ta yi nazari ta faɗi adadin. Da gari ya dawaye wannan mutum ya dawo, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa. Sai ya nemi ina zai samu wannan abin a cikin Alƙur'ani.
Sai manzon Allah ya karanta mashi fas'alu ahla zikiri in kuntum la ta'lamun. Saboda haka wata baiwar Allah mai yin masa muka aika ta zo ta mana bayani, don ita ce ahalar zikiri akan sanin masa. Kun ganni nan ni mai maganan nan, inda mota ta za ta lalace ba zan cire babban rigar nan da rawani in aje gefe ba in ce zan gyara. Bakanike zan nema, don ni ba ahalar zikir ba ne akan gyaran mota. Haka inda agogona zai lalace ko wani abu mai kama da wannan. To, wa'innan malamai na ambaci kashi na biyu. Kashi na uku, malaman da suke ƙoƙarin su koyar da mutane addini, kuma su ɗora al'ummarsu akan inda duniya ta sa gaba, to su kuma ‘yan kaɗan ne daga cikin al'umma. To, amma dai a kwana a tashi, da bakin wani babban malami, Allah ya saka mai da alkhairi, ya ce matuƙar an samu malamai rabbaniyun masu yi don Allah, to malamai ‘yan duniya ba za su iya rinjaye su ba. Allah muke roƙo ya mana taimako, ya mana jagora. Bari in hararo halin da Najeriya take ciki a yau, kuma in yi la'akari da wasu kuɗaɗe da ake cewa za a ba gwamnoninmu ko an ba gwamnoninmu na Najeriya, cewa an ba su biliyan 30-30. To da yake ita biliyan ga mu talakawa masu saurare, mu gani muke yi kuɗi ne masu yawa. To amma duk da muna gefe, mu almajirai ne, ba mu san kuɗi sosai ba, muna da shawarwari da muke so mu baiwa wa'innan gwamnoni namu masu albarka. Domin na san inda da ne zamanin gwamnonin da, idan aka ba su wa'innan kuɗaɗen, to gwamnonin jihar Arewa nan da nan za su kira taron gaggawa a garin Kaduna su zauna su tattauna me ya kamata su yi. To amma kila suna da irin wannan tunanin, kila kuma babu. To ko da babu wannan tunanin, mu dai da muke gefe a matsayinmu na talakawa, kuma a matsayinmu na masu wa'azi, muna da shawarwari. Ya ku gwamnoninmu masu albarka, kun ga yadda asibitoci suka lalace, babu wadatattun kayan aikin duba marasa lafiya, babu wadatattun magunguna a asibitoci a yau. Yau idan talaka wata larura ta same shi ta rashin lafiya, shi karan kansa ko ɗanshi ko matarshi ko wani nashi, to tun daga maganar kuɗin gado da za a biya, a gangaro kan abin da ya shafi sayan magani, a gangaro abin da ya shafi zuwa a yi aune-aunen jini da x-ray da za a yi, wallahi tun talaka yana sai da wasu abubuwan shi ya kawo har sai ya gaza. To ina roƙonku ya ku masu girma, gwamnoninmu, don Allah, don girman Allah, ku yi tunani, ku ɗauki matakan yadda a jihohinmu za a gyara asibitoci, a samu wadatattun kayan aiki, a samu wadatattun likitoci, kuma don Allah, don girman Allah, ku rage abubuwa yanda in talaka ya zo aka duba shi za a iya samun magunguna kyauta daga ainihin asibitocin gwamnati. Kuma kuɗaɗen nan da ake biya na gadaje don kwanciya, don Allah, don girman Allah, ku rage aƙalla 90%, yadda abin da talaka zai biya bai fi 10% ba. Wannan zai kawo mana sauƙi a wannan ƙasa idan kun ɗau wannan mataki, bisa irin wa'innan maƙudan kuɗi da muke jin labarin an baku. Abu na biyu, Shin talaka da yake fitowa ya zaɓe, ya jefa ƙuri'a, ya ba ku kariya da goyon baya, wace irin gajiya yake ci, ko wace irin gajiya 'ya'yan shi suke ci dangane da abin da ya shafi karantarwa? Nan ma ina kira ga gwamnoninmu masu albarka, don Allah, don girman Allah, ku duba ku ga yadda makarantunmu suke, ku kawo sauƙi a sa subsidy, yanda tun daga primary level zuwa secondary, kai in son samu ne har zuwa jami'a, ku ware wani kaso mai tsoka mai yawa ku sa a Ministry of Education, yanda 'ya'yan talaka za su samu karantarwa cikin sauƙi tun daga primary da secondary school har zuwa sama. Domin ina da yaƙini mafi yawancinku ku shugabannin ƙasanmu a yau, mafi yawancinku ku ministocinmu a yau, mafi yawancinku permanent sakatarorinmu a yau, mafi rinjayenku kyauta kuka yi karatu. Bayan haka, a lokacin ma kuna secondary school, akan ba ku gwangwanin madara duk mako, akan ba ku sabulun wanki da na wanka, kuma akan ba ku wadataccen abinci a makarantun da kuke. To don Allah, don girman Allah, ina roƙonku ku taimaka kuɗaɗen nan masu ɗimbin yawa da aka ba ku, ku ware wani rabo mai tsoka ku sa a Ministry of Education, yadda 'ya'yan talakawa za su sami ilimi kyauta. Kuma a renovation na makarantun, yadda za a samar da kujeru na ɗalibai da kujerun malami, a samu textbook, kuma a samu sauran kayayyakin aiki wanda za su taimaka ma ɗalibi gane karatun. In kun yi haka, kun sauke nauyin amanar da yake kanku. Ya ku gwamnoninmu masu albarka, don Allah, don girman Allah, wace fa'ida manomi ya samu a irin wannan dimokuraɗiyya? Wani romo na dimokuraɗiyya manomi ya samu a Najeriya? To inda za ku yadda kuma ku ɗau shawara cikin wa'innan maƙudan kuɗaɗe da aka rarraba maku, ku samu wani kaso mai tsoka ku sa a kamfanonin da ake producing ɗin taki a Najeriya, ku zuzzuba hannun jari yanda talaka zai sai taki cikin sauƙi, yanda wannan takin zai zama mashi mai amfani wajen nau'ukan noma da yake yi. In an yi haka, babu shakka an taimaka wa talaka. Cikin abin da za ku ware bayan talaka ya samu taki cikin sauƙi, kuma ku samar da injina na kayan noma, injina ne na shuka, injina na casan masara, injina ne na ban ruwa, da injina da kayayyakin magunguna a ɗan ƙanƙanin guri, inda za a yi noma na zamani, a samu buhuna masu yawa, ko na gero, ko na shinkafa, ko na masara, ko a samu doya mai yawa, ko wani abu mai kama da wannan. Yaya za a yi a yi dimokuraɗiyya, manoma su ba ku goyon baya da haɗin kai, amma a ƙarshe manomi ya zo yana sayan taki, buhun taki sama da 30,000? Ƙarshe idan da zai zo ya lissafin adadin yawan kuɗin takin da ya biya, to a ƙarshe sai a wayi gari noman nan an yi shi ne dai kaɗai kurin don an riga an saba, amma babu riba sai ma faɗuwa. Ya ku iyayenmu gwamnoni, shugabannin al'umma masu albarka, don Allah, don girman Allah, muna roƙonku bisa wannan kuɗi da shugaban ƙasa ya ware ya baku, don Allah, don girman Allah, ku yi tanajin yadda za a koyar da yara matasa sana'o'i. Muna sane da cewa gwamnati ba za ta iya ba dukkan yara matasa Abin yi ba. Yanzu idan muka dubi da muka yi duba ga population ɗinmu, yara a gundumomi, yara a local government, yara a jihohi, wasu sun gama diploma, wasu sun gama NCE, wasu sun gama digiri, wasu sun gama masters, wasu ma sun gama doctorate, amma yara suna nan zaune stranded, babu aikin yi. Don Allah, don girman Allah, ya ku iyayenmu gwamnoni, don me ba za ku fitar da tsari iri daban-daban ba na yanda za a koya wa matasanmu ayyuka daban-daban na dogaro da kai? Wasu yaran a koya masu sana'o'i na abin da ya shafi aikin kafinta. In suka kware suka iya, a ba su capital, a ba su hannun jari, kuma a buɗe a ba su inda za su kama hayar shago, su ɗauki sauran yara ƙannansu su riƙa yin wannan sana'a. Wasu a koya masu ayyuka irin na walda, manyan ƙofofin nan da ake yi da gadaje, a koya masu wa'innan sana'o'i, su ma a ba su capital, su je su buɗe workshop, su ebi ƙannansu su riƙa koya masu wannan sana'a. Wasu a koya masu aikin abin da ya shafi plumbing, su ma a ba su capital. Wasu a koya masu abin da ya shafi aikin ruwaya, wasu a koya masu sa interlock, wasu a koya masu ayyuka na ainihin sa tile da sauran irin wa'innan ayyuka. Wasu a koya masu noma, wasu a koya masu kiwo, kiwon kifi ne, kiwon dabbobi ne, da sauran abubuwa, yanda gaba ɗaya yanda ƙasar nan tamu take mai albarka, a samu abubuwa daban-daban. Wallahi ƙasanmu, albarkar da Allah ya yi ma ƙasar nan ba ƙaramin albarka ba ne. Ku dubi zamanin su Sardauna, man fetur ɗin nan da ake alfahari da shi a yau, babu shi a zamanin su Sardauna. A wancan lokacin abin da ake alfahari da shi, daga gyaɗa sai auduga sai ƙwara sai koko sai kuza sai kwalli sai farar ƙasa sai riɗi sai fata. Su ne fa manyan tattalin arzikin ƙasa a wancan lokacin. Amma da shi su Sardauna suka yi manya-manyan abubuwan da suka yi a Lagos, aka yi manya-manyan gidaje a nan arewa, aka yi mana abubuwa daban-daban, aka yi university ɗinnan ABU, aka yi aviation, aka yi ABU Teaching Hospital, aka yi wajen recruiting ɗin sojoji manya, aka yi military school a Zaria don horar da ƙanana, aka yi NDA, aka yi Jaji, aka yi Air Force Base, aka yi police college ɗin nan, aka yi Kainji Dam, aka yi abubuwa daban-daban. Don Allah, don girman Allah, ya ku iyayenmu gwamnoni, don me ba za ku yi irin wannan tunani ba? Yanzu ni ɗin nan na ga wata baiwar Allah, wata mata, ita da 'ya'yanta sun kai su bakwai, suna wanke ganyen dankali. Ta ce da shi suke karyawa, da shi suke ci da daddare. Ta ce idan suka wanke shi suka gyara, sai su tafasa shi, su sa mai gishiri. In Allah ya ba su abin sayan magi, su sai magi su barbaɗa. In babu kuɗin magin, haka za a barbaɗa mai gishiri bayan an tafasa shi, su ci, su sha ruwa, ita da 'ya'yanta su kwanta. Mu dubi halin da ƙasanmu take ciki. Wa daraballahu masalan ƙaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'umillah fa adhaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Ga misali Allah ya buga mana akan wata ƙasa, kai ka ce kan Najeriya aka saukar da wannan ayar. Ita ƙasar a da kanat aminatan, amintacciyar ƙasa, mudma'inna, natsatsiyar ƙasa, ya atiha rizquha ragadan min kulli makanin, arzikinta yana zuwa mata ta kowane ɓangare. Ana cikin wannan yanayi, fa kafarat bi an'umillah, sai ta kafirce ma ni'imomin da Allah ya mata. Ta wannan dalili, fa azaqa Allahu libasal ju'i, sai Allah ya ɗanɗana mata tufafin yunwa, wal khawfi, da na tsoro, Bima kanu yasna'un, saboda abin da suka kasance suna aikatawa. ‘Yan uwa al'ummar musulmi, fa satazkuruna ma aqulu lakum wa ufawwilu amri ila Allah, inna Allah basirun bil ibad. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.